إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin ni'imarsa da rahamarsa ya sake ba mu dama don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A darasin da ya gabata a jiya mun tsaya cikin Suratul Kalam, a Suratul Kalam ko Suratul Nun, a aya ta 27. A yau za mu tashi a kan aya ta 28. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها، إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Na'am. A jiya mun tsaya aya ta 27, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin waɗannan mutane da Allah ya ba su arziki, sai ya zama suna hana talakawa haƙƙin Allah a cikin wannan arzikin da ya ba su. Ta dalilin wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan arzikin nasu ya lalace, gonarsu ta ƙone, wanda suka zo suna ta zargin juna, har ma suna cewa bal nahnu mahrumuna, an hana mu 'ya'yan itacen nan, bi man'inal fuqara'a minha, saboda mun hana talakawa daga ciki, sai mu ma aka hana mu samu. Qala awsatuhum, to wanda yake mafi alkhairi a cikin su sai ya ce, alam aqul lakum laula tusabbihun, ban gaya maku ba cewa me ya sanya kuka yi wannan sakkon, kuka je kuka riƙa, wato kuka yi sakko, ko me ya sanya ba ku riƙa yin tasbihi kuna tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala ba? Me ya sanya ba ku tuba ba daga wancan aiki da kuke yi? Kalu, sai suka ce, subhana rabbina, sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimina, don mun kasance azzalumai waɗanda suka zalunci kawunansu, saboda mun hana talakawa haƙƙinsu, sai Allah ya mana wannan jarabawa. To nan sai ya zama cewa an nuna masu kuskurensu kuma sun fahimta, har ma suna komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna zargin kawunansu cewa lallai sun kasance a cikin waɗanda suke azzalumai, ma'ana waɗanda suka zalunci kawunansu, waɗanda suka kasance wato masu karkace ma dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Su wannan abin da suka yi shi ake so mutum idan ya yi laifi ya tuba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanbala, wanda yake tuba daga zunubi kamar bai yi zunubin ba ne. Saboda haka sai ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masu kuskuren su a aikace kuma sun gani. Kuma haka sunnar Allah maɗaukakin sarki take. So da yawa lokacin da bawa ya karkace yakan faɗa ma wani yanayi, Domin ba rayuwar da take da daɗi in ba rayuwar bin Allah subhanahu wa ta'ala ba. In dai mutum ya karkace, to sai ya haɗu da jarabawa daban-daban. To kuma har in jarabawa ta riƙa zuwa yana ganin ta, alama ce ta cewa Allah yana son shi, domin ana masa jarabawa ne don ya fahimci kuskuren sai ya dawo kan hanya. Ta iya yiwa ko mutumin kirki ne, Allah ya ga dama ya jaraba shi kawai, ya jaraba sa ba tare da wai sai ya yi laifi ba. Domin kuma ba za a yi ma mutum hukunci cewa duk lokacin da wata jarabawa ta zo ba kuma laifi ya yi ma Allah. A'a, shi kuma ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa annabawa su ne waɗanda aka fi ma jarabawa. Sai ce thummal amthalu fal amthal, sannan waɗanda suke koyi da su, sannan wanda suke koyi da su. So imanin kama kuma shine zai sa a yi maka jarabawar kuma, wanda yake nuna cewa kai ne tsakaninka da Ubangijinka za ka iya tantancewa cewa ka yi wani babban laifi ko ba kai ba. Duk dai lokacin da wani abu ya zo, abin da ake so bawa ya kaskantar da kansa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya nemi tuba. To shi yasa su ma suka ce subhana rabbina, sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimina, mun kasance masu zaluntar kawunansu saboda mun hana talakawa haƙƙinsu. Wanda yake nuna mana cewa duk idan Allah maɗaukakin sarki ya baka wata dama da za ka iya amfanar da mutane, to ka yi amfani da wannan damar. Sannan kuma ita dama ba da yawa ake samunta ba. Idan ta samu, to mutum ya yi ƙoƙari ya amfana da ita. To ba kuma mafi alkhairin amfani da dama fiye da ai da'a da Allah subhanahu wata'ala da ita. Saboda haka shi yasa su ma Allah madaukakin sarki ya jarabce su, kuma sun gane jarabawar. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, sai sashen su suka zo suna wato suna zargin juna, suna jefa ma juna zarge-zarge cewa ai kai ne ka sa mu kai kaza, kai kaza mu kai kaza. Wanda dama wannan ita ce ɗabi'ar wanda aka kama shi idan ya yi laifi, zai riƙa cewa wane ne ya ja mani. To in a nan duniya ma ne har ka samu wanda ya ja ma ɗin, kila har ka gane cewa ka yi kuskuren da sauƙi. Abin da yake mafi muni sai an je lahira sannan mutum ya gane ya yi kuskure, to ya makara. Domin mutum ya yi ta addu'a kada ya faɗa ma wannan hudubar da shaidan zai yi cikin wuta, ta fi komai wato zafi. An ce a lokacin da shaidan zai yi wannan hudubar, su kansu 'yan wutai sai hudubar ta fi masa zafi fiye da zafin wutar. Inda Allah yake gaya mana wa qala shaitanu lamma qudiya al-amru, shaidan zai faɗa bayan da aka yanke hukunci, 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga. Yace inna Allah wa'adakum wa'adal haqq, lallai Allah ya maku alkawali, alkawali na gaskiya. Wa wa'adtukum, shaidan ya ce ni ma na maku alkawali. Fa akhlaftukum, amma ni na saba alkawalin da nai. Shi Allah alkawalin da ya ce idan kun bi ni, inji shaidan, wuta za ku shiga, ga ya kun shiga. Ni kuma na yi alkawalin cewa haba ba matsala, ai za a san yadda aka yi. Irin wannan tunane-tunanen. Ya ce fa akhlaftukum, ni na saba. Wa ma kana li alaikum min sultan, ya ce ni ban da wani iko a kanku, illa an da'autukum fastajabtum li, kawai na kira ku ne kuka biyo. Tambaya ma zai ce wa ya ganni cikin ku, haka na kuke dora man abu. Ma ana bi musrikikum, ya ce to kun ga dai mu cikin azaba, ni ban iya tabuka maku komai. Wa ma antum bi musrikhi, kuma ba ku iya tabuka man komai. Sai ya ce inni kafartu bima asharaktumuni min qabl, abin da ma kuka shirkar da ni, ni na kafirce, ƙarya ma kuke mani. Kaga wannan mutum ya kai ka halaka kuma ya rena ma wayo, ai ya fi muni. Saboda haka shi ya sanya mutum ya ta addu'a ya zama baya daga cikin wa'anda wannan hudubar za ta yi masa, za a yi a gabansa ranar alkiyama. Allah ya kare mu. Saboda haka sai suka yi ta zargin junansu cewa kai ka sa muka kaza, wannan ya ce kai ka sa muka kaza. Qalu ya wailana, sai suka ce kai can mu ya wailana inna kunna, ma'ana halakar mu, inna kunna tagin, lallai mun kasance azzalumai saboda mun hana talakawa haƙƙinsu. Asa rabbuna ayyubdilana khairan minha, yana yiwa yana kusa kuma Ubangijinmu ya canza mana wadda tafi alkhairi. Inna ila rabbina ragimun, domin mu masu kwaɗayi ne wurin Ubangijinmu, muna kwaɗayin Allah zai iya maido mana. Liyaqbala taubatana, dan ya amshi tubanmu, wa yarudda alaina khairan min jannatina, ya maido mana mafi alkhairi na lambunmu da gonanmu da muka rasa. Ruwiya annahum ubdilu khairan minha, an ruwaito cewa An canza musu, kamar yadda tafsirin Baidawi ya kawo wannan cewa an canza musu wata ɗin. Ashe abin da ake so, idan ka fahimci ka yi laifi, to ka koma ka tuba, ka koma ka tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum khata'una, dukkan ku masu kurakurai ne, wa khairul khata'ina tawwabun, amma mafi alkhairin masu kuskure su ne waɗanda suke masu tuba. Wani gurin Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai baki ɗayan ku, ku koma ga baki ɗaya ga Allah subhanahu wataala ku tuba. Saboda haka tuba ita ce mafi alkhairi lokacin da ka fahimci kayi zunubi. Kuma ko da wani bai fahimci kayi ba, kai ne ka fahimci kayin, to ka koma kai ta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, kana neman yardarsa, kana neman yafiyarsa, to Allah ko zai yafe maka. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubinka an Allah ya ce zunubin bawa ko da ya tokare sama daga ƙasa saboda yawan shi, ya ce sannan ya tuba, to sai na gafarta masa. To kaga ashe mutum ya zunubin ya tuba shine mafi alkhairi, shine abin da zai sa Allah madaukakin sarki ya cire sa daga halin da ya samu kansa. Allah ya ce kazalikal azab. To irin wannan azabar da aka yi ma waɗannan mutanen, to haka azaba take. Wal azabul akhirati akbar, amma ku sani fa azabar lahira tafi wannan girma. Law kanu ya'lamuna, da sun san haka. Domin wannan azaba ta duniya ce, azabar duniya ko kwata kama kafar ta lahira ba, azaba ce wadda ta lullunku. To ai ko a duniya aka yi mutum azaba da wuta, ana ganin an masa azaba mafi muni. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita wutar ta lahira linkin zafinta ya fi wannan ta duniya fiye da linki 69. Talinku talinku, zafin ya lullunku. Da yasa Allah ya ce fama asbarahum ala nar, babu wanda daga cikinsu zai iya yin haƙuri daga wuta, babu, ba wanda zai ce zai iya jurewa. Ainihin ana iya samun mutum ya ɗan yi ƙarfin hali, amma wutar lahira ba wanda zai iya mata ƙarfin hali. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka dukkan wanda yake son ya samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala, to kar ya zalunci. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a hadisul qudsi, ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, ya ku bayina ku sani na haramta zalunci akan kaina, waja'altuhu bainakum muharrama, kuma kuma na sanya zaluncin nan ya zama haramun tsakaninku, fala tazalamu, kada ku zalunci junanku. Menene zalunci? Shine ka ɗauko abu ka aje inda ba wurinsa ba. Saboda haka dukkan wani abu ka aje shi inda ya kamata shine adalci, akasinsa kuma shine zalunci. Allah ya kare mu. To sai ya ci gaba da cewa
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gama bayani na jarabawa da kuma sakamako na saɓan Allah subhanahu wa ta'ala da yake yi ga waɗanda suke masu saɓa masa, to sai kuma usulubin magana ya koma ga matsayin masu taƙawa. Su waɗancan masu saɓan, Allah maɗaukakin sarki ya nuna masu kuskurensu ta hanyar yi masu jarabawa.
To su waɗannan sun ci jarabawa tunda sun tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba su yi irin abin da Yahudawa suka yi ba. To dama shi uslubin Alkur'ani haka yake, idan aka yi maganar azaba kuma sai a yi maganar ni'ima, in aka yi maganar kafirai ko mushrikai kuma sai a yi maganar mutanen kirki, muminai waɗanda ke da imani. To wannan kuma shine uslubi na wato na Alkur'ani, ba abin da ya kai shi daɗi. Domin idan ya zama koda a majalisi ne kullum labarin da kake bada na tashin hankali ne, to akwai wanda za su daina zuwa saboda ba su san irin wannan labarin. Amma idan ya zama wata ran an bada na tashin hankali, kila wata rana kuma sai ya zama wani abu ne wanda zai sa mutum ya riƙa yin kwaɗayi, to sai abin ya kyawu. To wannan shine uslubin Alkur'ani, kuma wannan shine dama ko ga wa'azi abin da ake buƙata kenan. Kada ya zama shi mai wa'azi kullum ɗan zafi ne, a wata rana ya yayyafa ruwa har da kankara ma. To shine zai sa wanda ke da laifi sai ya ji cewa yana fata zai iya samun rahama. Wancan kuma wanda wato wanda kuma yake mai laifi shi kuma zai riƙa jin lalle yana kan haɗari. To kuma in muka dibi usulubin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake. Wata rana in wani abin ya faru ya hau mumbari sai a ga idanun shi sun yi jajawur dan ya nuna ɓacin rai, amma wata rana kuma sai ya ta faɗin abubuwa wanda mutum zai riƙa fata, sai ma a riƙa ganin cewa ba ma wanda ba zai shiga aljanna ba. Wata rana fa ce kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba, dukkan ku za ku shiga aljanna sai wanda yake. Kaga wannan magana ce mai daɗi. Kai ka mai hankali dai ai ba zai ki ba. Suka ce wa man ya aba ya rasulullah, to ya manzo Allah wa zai ki? Sai ya ce man ata'ani dakhala aljanna, ya ce duk wanda ya mana da'a zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda ko ya saba mani faqada aba, ya ce ba zai shiga aljanna ba. Shi yasa akwai wani shiri da da gidan rediyon Kano suke yi, hanyoyi da suke nuna Allah yana son bayinsa da rahama. Sun lissafa hanyoyi ɗaruruwa wanda abin yana da matuƙar muhimmanci. Za ka ga cewa kullum akwai abubuwa da dama wanda suke nuna Allah yana son ka da rahama, Allah yana tausayin bayinsa. To shi ya sanya Alkur'ani ma wani lokacin aka kawo maka azaba kuma sai a kawo maka ni'ima. To an yi maganar masu saba ma Allah subhanahu wataala, masu hana dukiyoyinsu. To sai Allah ya ce su inna lil muttaqina, su masu takawa, masu tsoron Allah, inda rabbihim, a wurin ubangijin su Allah ya masu tanaji, an mallaka masu jannatin na'im, aljanna mani'imciya. Allah madaukakin sarki ya masu tanaji na aljanna wadda take cike da ni'ima, wadda wannan ni'ima ta aljanna Allah kaɗai ya san yanayin yadda take. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fiha ma la ainun ra'at, cikin aljanna nan akwai abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba jin labarin sa ba, wala khatara ala qalbi bashar, kuma bai taba dasuwa a cikin zuciyar wani bawa yi tunanin abin ba. Duk abin da zaka iya hararowa na jin daɗi to bai kai 1% na abin da Allah ya tanaji ga masu takawa a cikin aljanna ba. Kuma ita dama aljannan an tanaje ta ne ga masu tsoron Allah. Wani gurin Allah ya ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Allah ya ce ku yi rige da tsere zuwa ga wata irin gafara ta Ubangijinku da wata aljanna da Allah ya tanada wadda fadinta ya kai faɗin sammai da ƙasa. An tanaje ta ne kadai lil muttaqina, ga masu takawa, ga masu tsoron Allah. Saboda haka shi yasa nan ma sai Allah ya ce lallai masu tsoron Allah suna da wasu aljannatai wanda suke cike da ni'ima. To sai Allah ya wata tambaya, ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin, yanzu za mu sanya musulmi su zama kamar mujrimai masu laifi? Kalmar mujrim a Hausa shine mai laifi wanda ga abin da ya kamata ya yi akasinsa, ya saba ma doka. Ma'ana dukkan wanda yake saba ma doka Allah subhanahu ta'ala to ya zama mujirim kenan. To Allah bai zai taɓa sanya masu takawa daidai da masu wato masu laifi ba. Su waye masu laifi? Ayil kuffar, su ne kafirai. Ai tabi'ina lahum fil ata wal hamzatu lil inkar, ai anhifu fil hukumi fa naj'alu al muslimina kal kafirin. Allah ya ce yanzu za mu karkace wajen hukunci mu sanya musulmi daidai da kafirai, ba daidai ba zai yi ba. Yasa Allah ya ce malakum kaifa tahkumun, me ya same ku kuke irin wannan hukunci?
Za a ɗauko mai laifi da marar laifi a ce duk matsayinsu ɗaya. Akwai masu aƙidar da suke ganin cewa ma imani ma duka ɗaya ne, abu ne sandararre, da wanda yake mai imani da mutumin banza duk matsayinsu ɗaya, bai ba wanda ya fi imani. Nan magana bata tabbata ba, domin imani ma yana ƙaruwa, yana ƙaruwa da ayyukan da'a, yana raguwa da munanan ayyuka. Ayoyi da yawa sun nuna haka. Liyazdadu imanan ma'a imanin wallazina tadaw zatahum huda liyazdada alladhina amanu imanan wallazina tadaw zadahum huda, da sauran ayoyi waɗanda suka nuna imani yana karuwa. Wani gurin ma sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu aminu, ya ku masu imani ku yi imani, ma'ana ku ƙara a cikin imanin. Saboda haka imani shi ke kai mutum ga takawa. Ya ke ce ma takawa? Shine imtithalil awamir wajtinabun nawahi, shine mutum ya yirka yin abin da aka yi umarni, yana aikata abin da Allah ya yi umarni, yana nisantar abin da aka hana. Allah ya ce me ya same ku kuke irin wannan hukunci? Am lakum kitabun fihi tadrusun, shin ko kuna da wani littafi ne, ko ku wani matsaya wanda a wannan littafin kuka samu wanda kuke karantawa har kuka samu cewa mumini daidai yake da kafiri? Kaga ba yiwuwa, ba a taɓa samun wanda zai daidaita waɗannan mutanen guda biyu. Inna lakum fihi lama takhayyarun, ai lallai a cikin littafin a ciki kuna da abin da kuke zaɓa kuna son shi daga littafin. In dai haka ne to wani abin da kuke so ne kuka faɗa, amma shi littafin ba haka ya faɗa ba. Am lakum aymanun, ko kuna da wasu alƙawulla alaina balighatun, waɗanda suka kai matuƙa gare mu wanda muka ɗauka ila yawmil qiyamati, zuwa ranar alƙiyama, cewa inna lakum lama tahkumuna, kuna da abin da kuke hukuntawa ɗin. Babu shi ba, don babu wani alkawali na cewa wannan hukuncin naku ya zama daidai, mu ma Allah ya ce kuma mu ma mu anshe shi a haka. Salhum, Allah ya ce tambaye su ayyuhum bidhalika, ma'ana su cikin su ga wannan hukunci da suke yi ga kawunansu, suna ganin cewa ai za a ba su ma fiye da abin da aka ba muminai. Ayyuhum bizalika za'im, wane ne wanda yake majibinci a cikin wannan wanda zai haka? Am lahum shuraka, Allah ya ce koko suna da wasu abokan tarayya wanda suka dace da su akan wannan zance. Bal ya'tu bi shuraka'ihim, Allah ya ce to su kawo su a matsayin shaidu waɗanda suke abokan tarayyar su kan wannan hukunci. In kanu sadiqina, in dai gaskiya suka faɗa cewa hukunci na muminai da kafirai ɗaya ne. Allah ya ce to ka tuna musu yawma yukshafu an saqin. To ran nan ne fa Allah ya ce ranar da za a buɗe kwamri. Ma'ana abinda wannan aya take nufi huwa ibaratun an shiddatil amri yawmal qiyama, tana nuni akan tsananin hukunci a ranar alkiyama. Lil hisabi wal jaza, wajen hisabi da sakamako. Wa yuqalu kashafatil harbu an saq idza ishtadda al amra fi. Laraba na faɗin wannan kalmar cewa kashafatil harfu an saq, ma'ana idan yaƙi yayi tsanani suna irin wannan maganar. Wa yud'auna ila sujudi, za a kira su zo su yi ma Allah sujjada. La yastati'una, ba za su iya yi ba, saboda da nan ba su yi ma Allah sujjada ba suka yi masa da'a. To lahira ma idan an kira su an ce su zo su sujjada sai su kasa yi. Shi yasa aikin da mutum yake yi na alkhairi ko ina aka kira shi zai iya yin shi. Kamar mutum ne yana da gaskiya a duniya, baya tsoron komai, bai tsoron kowa akan gaskiyarsa. Amma idan baya da gaskiya komai yana iya faruwa, baya son ma wani abin ya wani ya sani. Shi yasa ko sakamako a ranar alkiyama mutanen kirki su ne za su ce ha'u muqra'u kitabiya, ku zo ku karanta littafi na, inni zanantu anni mulakin hisabiya, ina da tabbacin na haɗu da sakamako na. Amma wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, wanda ko aka ba littafin sa da hannun hagu abinda yake cewa ya Ubangiji ya kai cona, ai ni ba amma bani littafi na ba, walam adri ma hisabiya, ban ma san sakamako na ba.
Kaga kwatankwacin abin da yake faruwa a jarabawa, wanda ya na ɗaya sai ya bada sakamakon shi ya taba kowa, amma wanda ya na ƙarshe idan an ce to kai ina naka, ya ce ai ni malamin ma ya mance da ni, ko kuma bai ma bani ba, ai ni ban ma ga sakamako na ba. To haka abin zai faru a ranar alkiyama. Allah ya sanya mu daga cikin wanda za su anshe tafansu da hannun dama. Saboda haka wanda yake aikin alkhairi a nan duniya, to zai zama wannan aikin alkhairin zai jagorance shi zuwa ga samun rabo ranar alkiyama. Kuma duk lokacin da aka neme shi wannan alkhairin zai iya yi. Amma idan mutum ya ƙi yin alkhairi, to ba horar da zai yi shi rana guda. Allah madaukakin sarki ya yi misalin mutanen kirki. Mathalu kalmatin ko mathalu kalmatin tayyibatin ka shajaratin, haka take ko?
Ta mai kyau kuma na kyau.
Ta mai kyau. Kalimatin tayyibatin ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis sama tuti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha. Kaga da daɗar kalma kaman wata itaciya ce mai daɗi. Asluha thabit, tushenta ya tabbata ya tsayu, wa far'uha fis sama, ga rassanta a sama. Tuti ukulaha kulla hin, duk lokaci lokaci tana bada abinci, ma'ana 'ya'yanta suna yin kyau, mutane na amfana. Amma kalmatun khabithatun fa ka shajaratun khabithatin ijtuthat min fawqil ardi ma laha min qarar. Mummunar kalma kuma kamar itaciyar da aka tumbuke ta ne daga ƙasa, kaga bata tabbata a bisa doron ƙasa ba. So Allah subhanahu ta'ala yakan tabbatar da yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da masu imani da tabbataccen zance a rayuwar duniya da kuma lahira. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa a wani hadisi lokacin da wannan ayar ta zo cewa yud'auna ila sujudi fala yastati'un, ana kiran su su sujada ba su iyawa. Yace wa fil hadisi yakshifu rabbuna saqahu fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina. Allah zai buɗe kwamrinsa ya zama kowane mumini namiji da mumina mace sun yi masa sujjada. Wa yabqa man kana yasjudu fid dunya riya'an wa sum'a yadhhabu liyasjuda fayaudu dhahrahu tabaqan wahida. Amma wanda yake sujjada dan riya a nan duniya, kawai yana yi ne ba dan Allah ba, dan mutane su gani, a dai ba da shaida yana sallah, amma shi a zuciyarsa ba dan Allah yake yi ba. To shi wannan sai ya zo yana yi ne dan ya nuna mutane riya'an su gani, wa sum'atan dan su ji cewa yana yi. To yadhhabu liyasjuda, zai tafi dan ya sujjadar, fa ya'udu zaharahu tabaqan wahidan, kawai sai bayansa ya sandare ya miƙe, sai zaba zai iya duka ba, yaji kamar an sa masa wasu karfuna, saboda asalin sujjadar ba dan Allah yake yi ba. Su ma gaban suna bauta ma Allah, to ba ai dan Allah da su ba, sai Allah ya hana su duka. Allah ce khashi'atan absaruhum, sai su zama sun kaskantar da kallon su ƙasa, a wulakance a kaskance, tarhaquhum zilla, lulluɓe su. Faqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Ana kiran su a nan duniya su yi ma Allah sujada, amma suna kiyawa, ba su zuwa su yi. To sai Allah ya hana su sujada ranar alkiyama. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki yana taimakon bawansa akan ayyukan alkhairi, ya samu ya riƙa yi, kuma Allah yana amsa. Yayin da kuma bawa ya karkace ma Allah subhanahu ta'ala, to Allah yana aiko masa da azaba ta hana shi ma ya alkhairi. Shi ya sanya ake son mutum ya riƙa tare da mutanen kirki, zuciyarsa za ta saba da gabansa su riƙa yin ayyukan alkhairi. Amma lokacin da ya zama mutum baya yin ayyukan alkhairi, to zai zama yana kyama alkhairin ne, sai ya zama baya da abokai sai shaidanu. Allah shirye da mu. To sai Allah ya ci gaba da cewa:
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa fazarni wa man yukazzibu bi hadha hadith, ka banni da duk wanda yake karyata wannan magana, wannan zance na Alkur'ani. Sanastadrijuhum, Allah ya ce da sannu za mu kama su kaɗan kaɗan, min haisu la ya'lamuna, ta inda ba sani ba. Ma'ana saboda rafkanar da suka yi, Allah madaukakin sarki ya ta masu talala mai kamar sake har sai da aka je yaƙin Badar. Allah ya hukunci a kansu, domin ana magana ne akan kafiran Qurayshawa. Wannan aya na ɗaya daga cikin abin da masu ƙur'aniyuna na da, inda akwai sabon fahimta akwai tsohuwar fahimta, su kansu suke kafa hujja cewa wa may yukazzibu bi hazal hadis. Ma'ana wannan ayar ana ja musu ita, tunda ai sun ce ayar da Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna, da wani hadisi ne bayan Alkur'ani za ku yi imani? Sai suke amfani da wannan ayar suna karkata ta su ce to abin da ake nufi kenan ba a yin imani da wani abu in ba Alkur'ani ba. To inda aka karanta wannan ayar kila ba za ta fassaru ba irin fassarar su. Dan Allah ya ce ka ƙyale ne da duk wanda yake karyata wannan hadisin, da sannu za mu yi mashi talala ta inda bai sani ba. Kaga zargi ne nan. Kaga irin waccan fassarar ce shi su ma nan kuma ba za su so wannan fassarar ba. Shi yasa shi Alkur'ani ba a fassara shi da yadda kai ka ga dama, a'a, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ko kuma wayanda suka ji daga bakinsa. Kamar waɗanda suke cewa ai Annabi Ibrahim shi ma kan tafarkin su yake ne, wa inna min shi'a, sai suka kawo wannan ayar wa inna min shi'atihi la Ibrahim, wai daga cikin yan shi'a akwai Annabi Ibrahim. To idan irin wannan fassara ce, su ma aka kawo masa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, wanda suka rarraba addinin su suka rabu da hanyar gaskiya, in za ka yi fassara ta suka ce suka zama yan shi'a, kai ma ba ka ba su. To haka shi ya sanya duk lokacin da mutum zai fassara Alkur'ani da son zuciyar shi, to he wata ayar ta bashi ruwa. Amma yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta? Dan shi aka saukar mawa ya isar, shine zai fassara a fahimta. Kuma duk larabcin mutum akwai abin da ba zai iya fassara ba. Duk ka iya larabci, ka koma ɗaki ka buɗe Alkur'ani ka ce da wannan zaka fahimce shi, ba zai yi ba. Shi yasa ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda aka saukar da Alkur'ani Larabawa ne tsantsa, amma sai a saukar da wani abun ba su gane ba, sai manzon Allah ya musu fassara. To sai wanda ba Balarabe bai ce zai ji larabci ya koma kawai ya fassara ayar Allah, to akwai abin da zai zo maka sai ka fassara shi daban. Misali ayar yu'jibul kuffara nabatuhu, to kaga kuffar zaka ce kafirai, tunda mun karanta kalmar kuffar ba da dadewa ba. To amma ita nan gurin tana nihin manoma, ita kuffar din wannan. Ka ɗauki kalmar umma, ta zo da ma'anoni da yawa a cikin Alkur'ani, ya danganta ga inda ta zo da siyakin da ta zo da shi. Misali, kanan nasu ummatan wahida, al'umma sun kasance mi al'umma ɗaya. Kaga nan umma ɗin yadda kasanta a Hausa shine fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin, ma'ana al'umma ɗaya akan tafarki ɗaya. Wani gurin sai ta zo a matsayin jagora, inna Ibrahima kana ummatan, shi Annabi Ibrahim ya kasance jagora. Wani wurin ta zo a matsayin addini, amma arsalna min qablika min rasulin illa qala mutrafuha, ko min qaryatin min rasulin ne? Ah, eh.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه
Annahu la, ba ita ba, wanda yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin ne illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana, Zukhruf, na'am, illa wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun.
من رسول
Kaga nan inna wajadna aba'ana ala umma, mun samu iyayenmu akan wani addini, nan kuma ta zo ne a matsayin addini, a matsayin tafarki. Kaga irin waɗannan kalmomin ya danganta ga inda ta zo.
Da kuma ma'anar da ta zo. Sannan kuma dama dole ne mutum sai ya kula ma da ya kalmar ta zo, domin canza wasali kaɗai yana iya canza ma'ana. Ka ɗauki kalmar janna da junna da jinna. Janna tana nufin aljanna, junna tana nufin garkuwa, jinna tana nufin aljanu. Kaga minal jinnati wan nasu, muna neman tsari daga aljanu. To in ka ce minal jannati, akwai masu wannan kuskuren ku. Minal jannati, ka ce ina neman tsari daga aljanna. So kaga irin wannan duk yana haifar da canza ma'ana. To ko da mutum yana jin larabcin ma, akwai abubuwa da za su zo wanda dole sai ya samu magabaci, ma'ana ya zama mutum karatu ya je yayi gaban malamai, shine abin da zai sanya ya iya fahimtar abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi. Saboda haka kaga Allah ya ce fazarni, ƙyale ne, wa man yukadhibu bi hazal hadith. Menene hazal hadith a nan? Alqur'ani. Allah ya ce sanastadrijuhum, duk wanda ke karyata wannan alqur'anin, ya ce sanastadrijuhum, za mu yi masu talala, mu yi masu talala mai kamar sake, min haisu la ya'lamu, sai mu kama su ta inda ba su sani ba, ba su taba zato, ba su taba tsammani. Allah ya ce wa umli lahum, amma ho ina jinkirta musu, amma inna kaidi matin, lallai shiri na na sakamakon makirci to yana da ƙarfi don ba mai iya ɗaukar shi. Ma'ana duk wanda yake shirya makirci, to shirin da Allah yake mai na sakamakon makircin da yake yi yana da tsanani. Saboda haka idan mutum zai shirya ramin mugunta, sai ya gina shi. Bahaushe yana cewa in zaka gina ramin mugunta, ka gina shi ya zama gajere, domin baka sani ba kila kai zaka fada. Saboda haka in zaka shirya wani makirci ga Allah ko ga addininsa ko ga al'umman musulmi, to ka sani cewa sakamakon da Allah zai bayar ga wannan na hukunci to ba zai iya ɗaukuwa ga mutum ba, ya masa girma, to haka zai azabtar da shi. Saboda haka Allah yana makafirai talala ne, amma kuma yana masu shiri na azabar da zai masu bisa ga saba masa da suke. Allah ya ce am tas'aluhum ajran, ko kana tambaye su, wa tas'aluhum ajran kenan, bal tas'aluhum ajran, ko kana tambaye su lada ne wajen isar da manzo, ma'ana su baka in ka karanta masu ayoyin Allah ka ce sun biya. Fahum min maghramin muthqalun, sai suka zama masu wato nauyin bashi, nauyi yayi nauyi akan saboda ana tambaye su, saboda abin da aka tambaye su ya masu nauyi, ba za su iya biya ba. Fala yu'minuna lizalika, saboda tunda sai sun biya to ba za su imani ba, tunda ba su da kuɗin biya. Kuma ba haka abin yake ba, tunda ba tambaye su ake ba. Am indahumul ghaibu, ko a wurin su wannan lauhul mahfuz yake, alladhi fihi al-ghaib, wanda dukkan wani gaibi yana ciki, an rubuta shi. Shin ko suna da shi ne? Fahum yaktubuna, ma'ana suke rubutowa, suna karantowa, suna faɗa, suna yin hukunci. Sai ya zama ba su tsaya suka yi imani da kai ba, sun ɗauko abin daga asali. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya jefa irin wannan tambayoyi guda bakwai a kansu, amma tambayoyi ne don a maido su akan shari'a da kuma wato kunyatar da dukkan wanda yake ƙin bin gaskiya, saboda ya jingina su ga rashin ilimi. Domin ƙarshen abin da za ka yi ma mutum na munanawa, ka ce mashi jahili. Jahilci ya fi komai, domin shi ne yake sa mutum ya fada duk inda matsala take, duk inda azaba take, duk inda sabo yake, za ka iya samun jahili ya fada. Domin shi jahilci duhu ne, shi ko wanda ke cikin duhu da an ce mai kakkabe nan akwai rami, sai ya karkato inda aka ce ya bi, ko da ƙarya ake gaya masa, sai a yi ta halba shi. To bayan Allah maɗaukacin sarki ya masu wannan, ya jingina masu wannan, to sai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri saboda irin jajircewar da ya yi da kuma irin yadda suke riƙa masa wauta, wauta daban-daban. Wata rana ya zo zai hito su tara hanyar. Akwai sadda yana sallah aka ɗauko mahaifar raƙuma aka ɗora mashi bisa kai. Haka dai abubuwa daban-daban na cutarwa. Hanyar da yake bi a zo a jajjefa kaya don ya taka. Kai da ƙarshe ma dai kore shi aka yi daga Makka ɗin, aka yi mitin a kashe shi, Allah ya masa umarni ya fita. To sai Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri ya Muhammad, ala tahammuli adha qaumik, saboda irin yadda kake ɗaukar cutar wadda mutanenka suke maka. Bi hukumi rabbika, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka, fihim, a cikinsu, bil imani, ta hanyar imani.
Li'annahum qad sabaqa an tashabbahu bi ashabil janna allati ihtaraqat bi isyani, domin Allah ya kamanta su ne a baya kaɗan, ya kamanta su da masu waɗannan lambu wanda Allah maɗaukakin sarki ya ƙona lambun saboda saɓa masa da suke yi. To su ma kamar haka ne, fa nadamu ala ma farata minhum, suka yi nadama akan abin da ya kubuce musu, sun maraja'u ila Allah wa sabbahu, suka dawo wurin Allah suka tsarkake shi. Kazalika ahlaka sayarji'una wa yasjudun, haka su ma mutanen naka na Makkan za su dawo su yi sujjada, su dawo su bi Allah, wanda kuma an samu da yawa daga cikinsu sun musulunta, da yawa daga cikin sahabbai wanda suka zama manya ma wasu duk sai da suka yaƙi musuluncin, irin Sayyidina Umar, irin su Hamza, irin su Khalid bin Walid, irin su Mughira dan Shu'ba, duk ba wanda bai yaƙi musuluncin ba. Amma kuma daga baya suka zo suna ba shi kariya, Allah ya azurta su da imani. To sai Allah yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri ya jure da cutar wadda ake masa. Shi yasa ko a zamantakewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da yake haƙuri ya zauna da mutanensa suna cutar da shi ya fi alkhairi fiye da wanda ya masa hijira. So akwai buƙatar haƙuri a wajen isar da saƙon Allah. Shi yasa sai Allah ya ce wala takun ka sahibil huti, kakkai kama da ma'abocin kifi wajen gajan haƙuri da gaugawa, shine Annabi Yunus alaihi salam. Saboda Allah bai ba shi damar yin hijira ba saboda damuwa da ƙin yin imani da abin da Allah ya aiko sa da shi ga mutanensa ya hita. To kuma sai Allah ya jarabce shi, kifi ya haɗe shi. Shine Allah ya ce ka sahibil huti wa huwa Yunus alaihi salam. Ai la takun haluka ka halihi, kada halinka ya zama kamar halinsa, au qissatuka ka qissatihi, ko kuma kissarka ta zama kamar tasa. Iznada, lokacin da ya kira ubangijinsa, wa huwa makzum, yana cike da bakin ciki da damuwa a cikin cikin kifi, ka'ilan, yana mai cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kamar yadda Allah ya faɗa, wa nada fi zulumati, a cikin duhu na kifi ko duhwai, Allah ya ce zulumat, dufai, duhu saman duhu. Allah ilaha illa anta, yana kira yana cewa lallai babu abin bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, na kasance a cikin azzalumai. Wannan addu'a malamai suka ce duk wanda ya riƙe ta yana karanta ta a cikin halin bakin ciki sai Allah ya kawo masa mafita. Annabi Yunus sai ta yi ta yi a cikin cikin kifi, Allah ya sanya kifi ya amayar da shi. Allah ya ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, ba dan ni'imar Ubangijinka ta riske shi ba, rahamarsa ta riske shi, lanubida min batanil hutu bil ara, da an jefar da shi daga cikin kifin a can wata ƙasa wadda take bil ardil fada, can wata ƙasa wadda take farfajiya babu tsiro cikinta. Wa huwa mazmum, yana abin zargi, lakinnahu rahima fa nabaza ghairi mazmum, amma da Allah ya ji kansa shikenan sai aka amayar da shi ba abin zargi ba, saboda ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ga duhun kifi yana cikin cikin kifi, ga duhun ruwa da yake ciki, ga damuwa, ya yi gaugawa bai tsaya ba. To su ma kuma mutanen nasa Allah ya sa kuma sun yi imani. Walaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Su ma da yi hijira kuma sai Allah ya fara canza masu yanayi, suka ga yanayi na azaba. To su ko baki ɗaya suka yi imani. An ce babu annabin da aka aiko wanda mutanensa baki ɗaya suka yi imani kamar shi, kuma bayan da yayyay ya gaji ya fita sai kuma suka yi imani. Saboda haka Allah ya zargi yanayinsa da ya gauga, aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya koyi da gaugawa a cikin al'amuransa, ya yi haƙuri. Allah ya ce fajtabahu rabbuhu, sai Allah ya amsa masa, ya zaɓe sa bin nubuwati da annabta, faj'alahu min salihin, ya sanya sa daga cikin bayi na ƙwarai, annabawa cikakku a waɗanda suke akan tafarki na gyara. Allah madaukakin sarki duk ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne dan ya lallashe shi akan irin wannan hali da da yawa mutane suke samun kansu Na jarabawa, musamman kuma wanda zai ce yana son a yi daidai, to zai ya ga jarabawa. Ba ma a tun yanzu ba, tun a zamanin sahabbai an fara samun irin wannan. Da Sayyidina Abubakar duk ba kashe su aka yi ba, Sayyidina Umar kai, Sayyidina Uthman, Sayyidina Aliyu, duk abin da ya faru da su kenan. Saboda abin da suke yin daidai, akwai waɗanda ba su son daidan. To in ka ce kana so sai mutane sun yarda, to babu lokacin. Ana ta ridan nasu ghayatul la tudrak. Yardan mutane wata makura ce wadda ba a riskarta. So duk abin da yake daidai, ka yi bakin abin da kake iya wajen kamantawa, kuma wajen yin ma kana iya kuskurewa. Shi ya sanya dai ake son mutum ya zama mai haƙuri akan hali na isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya yi haƙuri, Allah zai ba shi lada kuma ya basa sakamako kyakkyawa. Shi ma Annabi Yunusa da ya yi haƙuri ya kuma dawo ma Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya sanya shi cikin annaba waɗanda ba abin zargi ba. Annabi ba wanda ake zargi daga cikinsu. Wa ba'da an mana Allahu nabiyahu an yakuna ma'a qaumihi ka sahibil huti ma'a qaumihi fi adami sawm. Yayin da Allah madaukakin sarki ya hana annabinsa ya zama kamar ma'abocin kifi, shine Annabi Yunus, yadda ya kasance da mutanensa na rashin haƙuri, salahu ta'ala, sai Allah ya lallashe shi. Wa a'lamahu annahu innama yajhaduna al-ayat allati ja'a biha hasadan. Allah madaukakin sarki ya sanar da shi cewa suna fajayayya da waɗannan ayoyin ne saboda hasada. Ba wai dan ba su fahimci cewa daga Allah suke ba, hasada ce ta sa suke wannan. Domin sun faɗa da kansu, Abu Jahal ya faɗi wannan, ya ce wallahi mun san abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, amma shi ya faɗi suna Annabi Muhammad ne kai tsaye. Ya ce mun san abin da ya zo da shi gaskiya ne, kawai ba za mu yi imani ba ne dan ba shi ya kamata a aiko ba. Kuma in yana karanta Alkur'ani suna jin daɗinsa. Ya tabbata a cikin Sunan Nasa'i hadithi cewa sun riƙa zuwa da daddare suna sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yana karatu saboda daɗin Alkur'ani. To kowane kuma sai ya lallaba shi kadai ya je ya riƙa sauraron Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wancan bai san wancan ya zo ba, sai sun zo za su tafi gida, asuba ta taho, sai wannan ya haɗu da wannan ya ce to kai daga ina kake? To kai ma daga ina kake? Ni zuwa ne na saurari magana wannan. To ni ma ni na ji. To me yasa kai kaje? To kai me yasa kaje? To sai su yi alkawali cewa to kada a sake komawa. Wani shekare kowa ya san cewa an yi alkawali, shi sai ya ce shi sai ya koma, shi ma wancan din sai yi wannan. Sai suka sake haɗuwa har suka zo suka tattauna cewa wannan fa abin da ya zo da shi abu ne wanda kai ga jin shi ka san ba waƙa ba ne, ba sihiri ba ne, ba bokanci ba ne ba. Daga ƙarshe suka ce to ai gaskiya mu kawai mu ne manya, mu ya kamata a aiko, saboda haka ba za mu yi imani ba. Shi ya sanya Allah madaukakin sarki yake gaya masa cewa rashin imanin da suke ba wai ba sani ba ne, a'a hassada ce, hassada ce yasa suka ki haka. Shi yasa sai Allah ya ce wa iyya kadul ladzina kafaru la yuzliqunaka bi absari. Kafirai sun kusa su cutar da kai da waɗannan idanun nasu saboda kallo, kallo na ƙiyayya. Mun sani ido yana cutarwa, shine ake ce ma kambun baka ko? Ido yana da wani dafi ga wanda Allah ya jarabta da abin, ko ba wani tsafi ba ne ba, da gaske ne. Idan ya kalli abu bai ambaci sunan Allah ba, idan mutum na da wannan dafin to idan zai jefa wannan dafin, komai na iya faruwa. Yana iya mutum ya suma, ko ya shiga wani yanayi, ko ya lalace, ko wani ciwo ya same shi, ko ice ne ya bushe, ko dabba ce ta mutu, duk yana faruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan inda akwai wani abu da yake rigan kaddara, ya ce da ainu ne, shine ido. Shi yasa Allah ya ce la yuzliqunaka bi absari. Ka san da malam yana nan wannan ayar za a samu fa'idoji na magani ƙwarai da gaske a ƙarƙashin ta. Sai ta kallon ka, amma dai ainu gaskiya ne. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin da ya suna tafiya shi da dan uwansa, sai ɗayan ya je zai wanka, sai ya ga jikinsa ya burge shi, fatar jikinsa tana da kyau, sai ce ka in taba ganin fata mai kyan wannan ba. Kawai sai mutumin ya faɗi a some. Aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya ce to wannan ya yi alwala ko ya taɓa ruwa. Da ya taɓa sai ya watsa mashi, sai ya tashi, sai ya ce me yasa kuke so ku kashe ƴan uwanku? Me yasa da ka ga wannan baka ambaci sunan Allah ba? Shi Shine Bahaushe yake ta tubarkalla, musamman mata. Ma'ana kamar tabarakallahu ce aka maida ta Bahaushiya ce tubarkalla. Ko ba'a za a yi ma mutum sai an ce tubarkalla, saboda ai ta iya kai ba'a ta zama mummunan abu. Kuma shi kambun baka kana iya samun ɗanka ko ɗanka ya same ka da shi in yana da shi, ko kai kana da shi, sai na iya samun kowa. Shi ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magani cewa wannan addu'ar a'udhu bi kalmatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, ma'ana daga kowane ido inda yake abin zargi, ina neman tsarin Allah daga da kalmominsa, daga dukkan wani shaidani da cutarwarsa, da kuma dukkan wani wata idaniya wadda take mai cutarwa. To wannan tana dukkan azkar da ake son mutum ya riƙe safiya da maraice domin yana maganin kambun baka, musamman shugabanni. In bacin kariya da Allah yake ba su, ba shugaban da zai iya kwana akan kujerarsa, saboda mutanen da yake majagoranci kowane magana yake a kansa, wani ya faɗi alkhairi, wani ya faɗi sharri, da kuma da yawa za a samu masu wannan. Shi yasa so da yawa muna ganin shugabanni sai ka ga mutum da ya hau shugabancin nan ya canza, ɗabi'arsa da halinsa duk sun canza, sai a riƙa ganin wadata ce. Wasu ba wannan ba ne, kambun baka ne, maganganun mutane ne ke canza su. Saboda mutum nawa ne ke yaban shugabanni yanzu? Musamman mu a nan ƙasar, a al'adarmu mun saba zagin shugabanni, sabanin wasu wurare duk abin da shugaba yake ba a zagin shi, kuma wannan shine daidai. A Sudan ne wani ɗan Najeriya ya zagi shugaban ƙasa na Najeriya fashi, wani ɗan Sudan ya yi ta hawaye yana maimaita ra'isal jamhuriya tasubbu ra'isal jamhuriya, ka zagi shugaban ƙasa baki ɗaya, yana hawaye. Amma mu nan gurin ai ya zama ruwan dare, kuma wallahi ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Domin wannan maganganun da kuke, abin da kuke so ya zama kenan. In kun ce mutumin banza, to kamar kuna masa addu'a ne ya zama mutumin banza. Tunda fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taquluna, mala'iku na cewa amin kan abin da kuke faɗa. Kun ce maha'inci, mala'iku sun ce amin, he ha'ince ku. Mara gaskiya, mala'iku sun ce amin, sai ta rashin gaskiyar. Shi yasa yake da kyau, Imamu Ahmad yake cewa da na san wata addu'a wadda Allah da na yi zai amshe ta, to da shugaba na zan ma ita. Amma gani ake kamar wayewa ce ka zagi shugaba. Kuma wannan abun hakar mu manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi za a yi shi. Ya ce a cikin al'umma ta za a samu wasu mutane athara, masu babakere, su fifita kansu akan saura. Sahabbai suka ce ya manzan Allah, mu yaƙe su, mu fito na fito da su? Ya ce a'a, ku ba su haƙƙin da Allah ya ɗora maku nasu, ku kuma ku roƙi Allah haƙƙinku. To da haka ake da yafi. A ce shugabanni za su ji mabiyansu na cewa in dai kun zalunce mu, mun bakku da Allah, wallahi da yawa za su dawo. Domin wani kana ce mai Allah ya isa, sai ya ce a tsaya zo mu gyara. To amma ana ta zagi, to shikenan sai su lalace, lalatattu sai su ta lalacewa. To saboda haka yana da kyau in za ka yi faɗi abu, to ka faɗi alkhairi ko ka shi, ko abu ne ka gani ya burge ka, to faɗi kalmomi masu kyau, barakallah. Har aka gaya mana addu'a da za ka in ka ga abin da ya burge ka ko alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. In ka ga abin da ya munana gare ka baka san shi, alhamdulillahi ala kulli hal. Kaga dai ka ambaci sunan Allah kuma ka faɗi kalmomi masu kyau. Amma lokacin da ka faɗi mummunar kalma, to wannan abin komai zai iya faruwa. Wani malami a littafinsa yake bayani, yana bayani kan kambun baka, ya ce an kawo masa wani mutum, wani yaro, duk kafafunsa sun naɗe. Aka kai shi ƙasashe. A littafin har hoton irin aune-aunen da aka yi ma yaron, ya ɗauki takardun ya yi scanning nasu, ya yi ilhaki da su cikin littafin ya sanya. Ya ce da an kai su, an kai shi ƙasashe daban-daban, an kasa samun magani. Ashe mahaifin ne ya yi masa kambun baka bai sani ba. Kuma saboda yaron yana da ƙoƙari, duk abin da mahaifin yake so yana mashi, saboda haka sai ya yi wasu baƙi, sai yaron yake ta masa hidima, sai mahaifin ya ji daɗi. To sai wannan magana Ka ai yaron nan yana da ƙoƙari. Me ya ce Allah ya mashi albarka, sai bai faɗi irin wannan kalmomin ba. Kambun baka ya shafe shi. Shi malamin shi ya masa mu'alaja. Akwai daga cikin abin da ake ganewa, akwai alamomi na kambun baka. To cikin tambayoyin da yake masa cewa kawai cikin tunaninsa wa ya gani, sai ya ce mahaifinsa. Ya ce kawai kofin shayi ya ɗauko, ya ce mahaifin sha ka rage. Ya ce yana ba yaron nan, sai gashi yaron cikin ɗan lokaci kafafunsa suna miƙewa. Abu ne mai sauƙi irin wannan ya faru. To shi ya sanya dukkan abin da za ka yi ɗin, ka yi abu mai kyau. Kuma ka sani kana musulmi ko kana mutumin kirki, to mutanen banza sai sun riƙa jifa ka da idanunsu. Shine Allah ya gaya masa da yuzliqunaka bi absarihim, ma'ana za su yi kamar su halakar da kai da idanunsu, nazaran shadidan, kallo irin na wato na ƙyace, ya kadu an yasra'aka, yana gab da ya kai ka ƙasa, wa yasqutaka min makanika, ya jefar da kai daga inda kake. Lamma sami'u dhikra, lokacin da suka ci ambatan Allah shine Alqur'ani, wa yaquluna hasadan, suna faɗin wannan ne da hasada cewa innahu lamajnun, kai mahaukaci ne, bi sababil Qur'an alladhi ja'a bihi, saboda wai da Alqur'anin da ya zo suke kiransa mahaukaci. Allah ya ce wa ma huwa illa dhikrun, Alqur'ani ba komai ba ne ba face wa'azi ne da tunatarwa, lil alamin, ga mutane da aljanu. Ba a iya furta Alqur'ani da hauka, ya fi ƙarfin a ce mahaukaci ya furta shi. Saboda haka wannan sura, wannan ita ce aya ƙarshe a wannan sura. Surar dai kamar yadda muka sani ta fara da kore hauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, ko wa isbatu ni'mata lahu. Allah ya tabbatar da ni'ima, wa inna laka la'ajran ghairu mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. Kaga kana kan halaye kyawawa, ni'ima ce wannan. Wa basharathu bi islami qaumi, kuma ta fara da yin bushara cewa mutanensa za su musulunta. Wa khatamat bi nafayil jununi anhu, haka nan sura ta kare da kore janjanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ba shi ba mahaukaci ba ne ba. Wa asbatat lahu risalata alamiyya, akbaru ni'amillahi alladhi a'tahu iyyaha sallallahu alaihi wasallam. Ita ce mafi girman ni'ima. Menene? Manzancin da Allah ya bashi. Mafi girman ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, mafi cika kuma, domin ba matsayi da ya kai na kasancewar mutum manzo. Shine matsayi maɗaukaki, shine aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya tada mu tare da shi, Allah ya sanya mu daga cikin mabiyansa. Ina ga lokaci dama yayi ko, sai mu tsaya a nan ƙarshen sura. Da fatar abin da muka karanta daidai, muwafaka ce daga Allah madaukakin sarki, Allah ya tattara mu baki ɗaya a cikin ladar. Kurakurai ko ƙarancin ilimi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala nan dare na Lailatul Qadr ya sanya mu daga cikin waɗanda za a amsa addu'o'insu, ya ba mu ikon yin ibada dan shi. Wannan azumi da muke, Allah ya karɓe sa daga gare mu. Ibadojin duka da muke na salloli da karatun Alkur'ani da kalmomi na yaban Allah, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya amsa mana kuma ya ba mu ladarsu. Waɗanda suka rasu daga cikin musulmi, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Akwai yan uwanmu da suke fama da tashe-tashen hankula a wurarensu, muna roƙon Allah ya kawo masu sauƙi, Allah ya kauda mana waɗannan abubuwa. Kuma akwai buƙatar mu yi addu'a ga ita wannan ƙasar tamu, domin lallai kafiran duniya sun sa ta gaba. Manufarsu su fasa ta, ya zama cewa sun hana musulmi zaman lafiya. Wannan shine manufarsu, kuma muna roƙon kada Allah ya ba su dama, Allah ya maida masu makircinsu. Muna roƙon duk fitintuninsu Allah ya jefa masu abinsu, Allah ya ba mu kariya daga gare su. Allah madaukakin sarki in ya jarabci wata al'umma, Allah ya fidda mu daga cikinsu muna amintattu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Allah ya buɗa mana a cikin arzikinmu, ya yalwata mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.